Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Mutane wadda suka yi participating ɗin Paws airdrop ta hanyar multiple account ko a ce multiple space. Sa'an nan yanzu ana claiming ɗin Paws, ana tura shi zuwa exchange. So wannan bidiyon naka ne, zai taimaka maka domin ka san yadda za ka tsira da ko da account nawa ka yi na wannan airdrop ɗin. So akwai hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine za ka je ka buɗe, let's say a ce ka yi guda biyu, ka yi multiple space account ɗinka guda biyu na Paws. So kamar yadda suka ba da dama yanzu na on-chain ɗin nan, akwai exchangeoji guda biyu, Bitget da kuma Bybit. So kowanne exchange ka tabbatar da cewa ka je ka buɗe, ka yi KYC, okay, sai ka je ka kwafo UID address da kuma deposit address naka, sai ka zo ka yi pasting kamar dai yadda na yi video a baya, okay, yadda ake depositing a exchange, za ka iya zuwa kalli bidiyon. So kowanne daga ciki guda biyu sai ka je, misali idan ka yi na Bybit a account ɗinka na farko, so account ɗinka na biyu kuma sai ka je ka ɗauko na Bitget sai ka sa shi. Hanya ta farko kenan. So let's say idan kuma a ce kana da account uku, huɗu ko zuwa biyar ko ma dai nawa ne. So yadda za ka yi shine za ka je ka samu aboki ko ɗan uwanka da yake da waya. Okay, let's say a ce ma ya buɗe application na Bybit da Bitget. So idan ma bai buɗe ba, za ku iya saukewa a Play Store, ba wani wahala, ya yi KYC. So sai ku yi amfani da wannan UID ɗin shi da kuma deposit address ɗin, sai ya turo maka ta WhatsApp, sai ka shiga kowanne application ɗin, okay, airdrop, sai ka shiga ka saka wannan information ɗin kamar dai yadda kai naka. So wannan hanyar zai taimaka, okay, ta yadda su ba za su gane a cewa duk na mutum ɗaya ba ne. Ana turawa za ka iya accessing ɗin abunka successfully ba tare da wani matsala ba. So wannan ita ce hanyar, da fatan za a jarraba. So dangane da listing, a baya sun ce mana on 18 za a yi listing. So ga on 18 ya zo kuma, okay, sun zo an yi delay, ba a yi listing ba. But amma sun yi posting suna ba da haƙuri, suna nuna cewa akwai tsare-tsare da suke ƙara yi domin da wasu manya-manyan cryptocurrency exchange irin su Binance, OKX da dai sauransu, wadda su ma za su yi partnership, okay, domin a ƙara samun tagomashi mai kyau akan wannan airdrop na Paws. So wannan jinkirin da Allah ya sa alkhairi ne, mu amfana sosai a wannan project ɗin. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.